السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda nuna muna wannan safiya ta Asabar 14 ga watan Muharram, watan ɗaya, shekarar Musulunci, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya yi daidai da 20 ga watan 7, Julai kenan, miladiya shekara ta 2024. Ci gaba da karatunmu na Al'adabul Mufrad na al'allama al-muhaddis amirul mu'minin fil hadith Abu Ismail Muhammad Abu Ismail al-Bukhari, wanda in ba ku manta ba muna babubuka masu magana akan biyayya da yaro ko ‘ya'ya za su yi zuwa ga abin nan mahaifansu. Kenan wannan sai nuna muna akwai haƙoƙi daban-daban wanda mahaifa uwa da uba suke da akan yaransu. To Allah Maɗaukakin sarki mai hikima ne, mai adalci. Kamar da iyaye suke da haƙƙi akan ‘ya'yansu, akwai wasu haƙoƙi da Allah zai tambayi ‘ya'ya idan ba su cika tasu ba, su ma iyaye akwai haƙoƙin da Allah ya aza musu wanda yaransu suke da su a kansu. Kamar mata, matarka tana da walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, haka Allah ya faɗa. Kamar da miji yake da haƙoƙi akan matar shi, haka nan ita ma mata take da haƙoƙi akan mijinta. To nan abin da za mu gani kenan, wasu daga cikin haƙoƙin da ‘ya'ya suke da shi akan iyayensu. Mun gane ko? Wannan shi zai kai mu hadisi na 92 ko? Ina ga littafan in iri ɗaya gare ku shine shafi na 33. Mala ya ce, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Mala ya ce, babu adabil walidi wa birrihi liwaladihi. Babu adabi alwalidi wa birrihi liwaladi. Babi wanda yake magana akan ladabi da kyautatawa wadda mahaifi yake da ita, wadda ɗan shi yake, wadda mahaifi ta azu gare shi, kuma ɗan shi yake da haƙƙi a kan shi ga wannan. Wani irin ladubba ne, wani irin haƙoƙi ne, wani irin kyautatawa ne ya kamata a ce mahaifi ya wa abin nan, ya wa ɗan shi. Nan idan aka ce walad, kamar da muka ji nan, nan ismu jinsin ne, yastagriqu jami'a ajza'il jins. In aka ce ismul jins, yana nuna duk, ba wai wani mutum particular ba, a'a, wannan abin na jinsi, kamar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wal asr innal insana lafi khusr. Wal asr, Allah yana rantsuwa da zamani ko lokacin sallar la'asar. Innal insana lafi khusr, haƙiƙa ɗan adam yana cikin hasara. Nan ɗan adam da ba wai ana nufin particularly wai abin nan, a'a, namiji na ciki, Mace na ciki, kowa duk duniya, babba da ƙarami, kowa yana ciki, shine ismu jins. Don haka nan da nan Imam Bukhari ya yi wannan babu, ya ce liwaladihi, da ɗan shi. Nan ɗan shi yana iya ɗaukar namiji, yana iya ɗaukar mace, yana iya ɗaukar guda, yana iya ɗaukar biyu, yana iya ɗaukar da yawa. Kun gane ko? To shine ake ce ma ismu jins. Yanzu idan karin magana ake, ana cewa Bahaushe mai ban haushi, wa ake nufi? Wani particular? A duk wani wanda yake karɓa sunan Bahaushe. Kun gane ko jama'a ko? To wannan shi ake cewa ismu jinsi. Don haka nan liwaladihi, ga yaran shi, yana ɗauka wannan. Shine mala ya ce nan haddathana Muhammad ibn Abdul Aziz قال حدثنا الوليد بن مسلم عن الوليد بن نمير، نمير بن أوس، أنه سمع أباه يقول: كانوا يقولون الصلاح من الله والأدب من الآباء. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya buɗe wannan babi da shi, na babin haƙoƙi da kyautatawar mahaifi ga ɗanshi. Imam Bukhari yake cewa abin nan Muhammad ibn Abdulaziz ya ba mu labari, shi kuma Muhammad ibn Abdulaziz nan a ya ce sunan shi Abu Abdullah, alkunya shi, an fi sanin shi da Ibn al-Wasiti. A Hafiz ne, da cewa malaman hadisi sun ce laysa bi qawi. Malamai hadisi suka ce laysa bi qawi, wato layyin ne wajen har da wajen wasu siffofi da ake buƙata wajen mahardaci. Kun gane ko jama'a ko? To shi wannan Muhammad bin Abdulaziz shine Imam Bukhari ke cewa ya ba mu labari. Shi kuma Muhammad bin Aziz kala ya ce haddathana al-Walid ibn Muslim. Walid ibn Muslim shi ma ya ba mu labari, mutumin Sham ne, malami ne a ƙasar Sham shi abin nan. Kun gane? Na'am. An al-Walid ibn Numair, daga Walid ibn Numair. Mun gane? Shi wannan Walid ibn Numair, al-Hafiz Ibn Hibban, wanda yana da sahih, a babban malamin nan Ibn Hibban ya ambace shi cikin Athiqat. To shi wannan annahu sami'a abahu, shi Walid ibn Numair ya ji baban shi. Wani ne baban shi? Eh jama'a, an ka ce an Walid ibn Numair ibn Aus annahu sami'a abahu, ya ji baban shi. Wani ne baban shi? Shine Numair ibn Aus. Kun gane ko jama'a ko? Ehen. A shi Numair ɗin nan ya ƙulu, yana cewa kanu ya ƙuluna, sun kasance suna faɗa, su salaf kenan, magabata, as-salahu min Allah. Kun gane ko? A samun daidaito da salahi da gyara, kun gane, min Allah, daga Allah yake. Mutum ya samu salaha, samu ɗan kirki na ƙwarai, to wannan daga Allah ne, kyauta ce daga Allah, ba dubarar kanka ba ce. Muna ji ko? Ba dubarar kanka ba ce. Wal adabu min al'aba, shi kuma yin ladabi da yin tarbiyya, min al'aba, daga iyaye ne. Kun gane? In ka ga rashin tarbiyya, to daga iyaye ne. Kun gane jama'a ko? To amma mutum zama na ƙwarai ko na zama kirki, wannan daga Allah ne, amma ita kan tarbiyya daga iyaye ne. To don haka kun ji ko Bahaushe yana faɗa cewa tarbiyya daga gida take tashi, tarbiyya daga gida take tashi. Wannan duk da cewa wannan hadisin bai inganta ba, za'ifi ne, amma malamai suka ce ma'anar shi ma'ana ce mai kyau, kuma haka take. Kun gane ko jama'a ko? To wannan me yake nunawa? Na farko yana nuna cewa a hakki ne na uba ya tsayu daga yi wa ɗan shi tarbiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin wani hadisi, babu wata kyauta da uba zai wa ɗa fiye da kyautata tarbiyyar shi. Haka ashe hakki ne akan uba ya iyakacin ƙoƙarin shi ya ga ya tarbiyyantar da yaran shi.
Duk abin da zai ɗaukaka tarbiyyarsu, zai abin nan taso da su ya zama abin da Allah ya ce, to ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya iyakacin ƙoƙari, wannan kuma saura na Allah ne. Amma kai ka iyakacin ƙoƙarinka. Kun gane? Ka iyakacin ƙoƙarinka, in ka iyakacin ƙoƙarinka sai ka roƙi Allah, Allah shi taimake ka akan wannan tarbiyya ɗin. Allah ya datar da kai. In kai wannan ƙoƙarin naka na tarbiyya, shi kuma in ka roƙi Allah sai Allah ya gyara maka, ya gyara maka me? Tarbiyyar yaranka. Yaronka ya zama me? Ya zama yaron kirki. Allah ba mu yaran masu yaran kirki masu tarbiyya. Wannan kenan. To hadisi na gaba shi kuma ko shi a wannan babin kenan ko? Yake cewa حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبد الأعلى بن عبد الأعلى القرشي عن داود بن أبي هند عن عامر أن النعمان بن بشير حدثه أن أباه انطلق به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحمله، فقال: يا رسول الله، إني أشهدك أني قد نحلت النعمان كذا وكذا. فقال: أكل ولدك نحلت؟ قال: لا. قال: فأشهد غيري. ثم قال: أليس يسرك أن يكونوا في البر سواء؟ قال: بلى. قال: فلا إذن. قال أبو عبد الله البخاري: ليس الشهادة من النبي صلى الله عليه وسلم رخصة. ليس الشهادة من النبي صلى الله عليه وسلم رخصة. Wannan hadisi wanda jama'a hadisi ne a ingantacce, Imam Muslim shi ma ya kawo shi a cikin littafin shi. Mun gane ko? Hadisi mai lamba ta 17. Wanda yake cewa shi Imam Bukhari, shi ma Imam Bukhari ya kawo shi a cikin babin kyauta da shahada, yin shaida, shaidannu. Kun gane ko? Kun san hadisi zai zo da hadisi guda, amma za ka ga zai shiga cikin babubuka daban-daban. To shi Imam Bukhari ya kawo shi a cikin babi na kyauta da shahada, yin shaidu. Kuma duka za mu gani duka kowane yana shiga. Mun gane? Imam Muslim shi ma ya kawo shi, Imam Nasa'i ma haka ya kawo shi a cikin kyauta, da Abu Dawud a cikin cinikayya. Imam Daraqutni shi ma ya kawo shi, Imam Tirmidhi da Ibn Majah. Kai kan wannan hadisi dukkan malamai hadisai guda shida masu asihahu sitta sun kawo shi: Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Abu Dawud, Imam Nasa'i, Imam Tirmidhi, Imam Ibn Majah, da ƙari ma da Imam Daraqutni. Kun gani ko? Da Imam Ad-Daraqutni, dukkan su sun kawo wannan hadisi. Hadisi ne ingantacce. To yake cewa Muhammad ibn Salam ya ba mu labari, shi kuma ya ce Abdul A'la bin Abdul A'la. Abdul A'la, kun gane sunan shi, kuma sunan mahaifin shi Abdul A'la. Kun gane, sai nuna mana cewa ana haka shi tunda sunan mahaifin shi. Kun gane? Al-Qurashi ba Quraishi. An Dawud ibn Abi Hind, daga Dawud ibn Abi Hind. Kun gane ko? Yana cikin manya-manyan malamai, kuma yana cikin masu taƙawa kamar da malamai suka ambata. Sai dai wani lokaci yana ɗan kuskure wajen ruwaya. Kun gane? Imam Ahmad dai ya ce thiqatun thiqa, thiqa ne babba. Kun gane? Na'am. To, an Amir, daga Amir bin Sharabil Ash-Sha'bi. Wannan Imam Sha'bi babban babban malami ne. Kun gane? An haife shi shekara 6 da suka wuce, shekara 6 kafin wucewar Sayyidina, lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Kuma Imam Hassan al-Basri ya ce wannan babban malami ne, yana da ilimi ƙwarai, ga haƙuri.
Mun gane ko? Yana da daraja ƙwarai a wajen malamai. Imamu Tabari ma ya ambace shi a cikin abin nan a tsari na malamai, tabaqatul fuqaha na fuqaha. Ga ilimi, ga kamun kai, sannan kuma ga kyauta ƙwaran gaske. Imamu Sha'abi ba. Malamai suke cewa, ya kamar da Ibn Uyayna yake cewa, kowane da zamanin shi. In ana magana lokacin Ibn Abbas, to Ibn Abbas shine zakara. In ana magana shi kuma Imamu Sha'abi, a lokacin Imamu Sha'abi ba wanda ke ɗaga mashi hannu, shine babba. Kun gane ko? To kuka da Imamu Sha'abi babban malami ne. To daga Nu'man, anna Nu'man ibn Bashir, daga Nu'man ibn Bashir, Nu'man ibn Bashir a dan babban sahabin nan ne Nu'man ibn abin nan Bashir, Bashir ibn Sa'd al-Khazraji, wanda ya halarci yaƙin Badar tun a lokacin jahiliya kafin ma zuwan musulunci. Shi Bashir ɗin nan malami ne wanda ya iya rubutu da larabci. Kun gane? Shi Bashir kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai je hajji wanda aka hana su umra wanda aka hana su zo, ana ce mata umratul qada, ya je ya ranka da aka ce su dawo abin nan. Kun gane ko? To shi ya saka shi wannan Bashir a matsayin wali wanda zai kula da al'amarin Madina. Lokacin da ayar inna Allah ya ayyuhallazina amanu inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima ta sauka, sai ce ya Rasulullah, Allah mu ce mu yi maka salati, ya za mu yi maka salati? To wanda ya wannan tambayar shine Bashir. Kun gane ko? Shine Bashir ibn Sa'ad al-Khazraji. Kuma a cikin Lansar lokacin da Annabi ya rasu aka mai mubaya, shine na farko daga cikin Lansar wanda ya tashi wa Sayyidina Abubakar mubaya. Shi wannan abin nan. Wata rana da Sayyidina Umar ya tashi ya ce shi yana jin tsoron harkar khilafa ɗin nan bayan Sayyidina Abubakar ya rasu. Sai ya ce yana jin tsoron al'amari, yana ishara na irin fadanci da tumasanci, kada mutum yana shugaba ya zan bai samu wanda zai saita shi ba, zai faɗa mashi gaskiya. Yace shi yana tsoron wannan al'amari. Sai ya ce to wallahi Umar, idan ka kauce ko da da ƙarfin mashi ko da ƙarfin takobi za mu daidai, za mu saisaita ka. Sai Sayyidina Umar ya godiya ga Allah, ce to wannan yanzu na natsu, ba munafuci kenan, babu tumasanci. Kun gani? Kun ga wannan shi ya nuna mana cewa ashe ana faɗa ma shugaba gaskiya. Ku duba fa abin da khalifa ne yake cewa ko da da ƙarfin takobi za mu abin nan naka. Amma wasu sai su rufe yanzu ƙofar su ce gaba ɗaya ba a faɗa ma shugaba gaskiya saboda tsabagen fada. Gashi dai wannan Nu'man abin da yake faɗa, yace ko da da ƙarfin takobi za mu sisita ka. Sannan sai na Umar ya abin nan. Kun gani? Allahu akbar. Allah ya samu dace. Shi wannan Nu'man ibn Bashir aka ce yake shi ke ba da wannan labari, ya ce ya ba wannan Amir ɗin nan Imamu Sha'abi, kun gane cewa baban shi ya tafi da shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ɗauke da shi yana ƙarami. Ku duba, tun sannan bai manta ba, sai baban shi ya ce ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Bashir ɗin kenan, Bashir ibn Sa'ad al-Khazraji, ina son in sa ka shaida cewa na yi kyautar kaza da kaza ga ɗana Bashir. A wannan ruwaya ba a kawo ba, amma a wata ruwaya kamar da muka gani, wata ruwaya ta Imam Bukhari da sauran da suka rawaito suka ce gona ce. Ita mahaifiyar shi ita ta nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaida ga waccan ruwaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kira Nu'man a Bashir. Sai.
Sai yake tambaye shi, shin dukkan sauran yaranka ka ba su wannan kyautar gona? Sai ce a'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ashhid gairi, je ka sa wani ya shaida. Ga wannan riwaya, ga wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi kan bai shaida kan abin da bai dace ba. Nan da ya ce fa ashhid gairi, ba wai yana nufin ka je ka samu wani wanda ba ni ba babu komi, a'a. Kun gane ko? Ai magana ce kamar mutum ya ce ba ni ba kan, sai dai ka samu wani. Ba wai yana nihin ka abin nan ba, ko wani ya je kila uba ya ce yaro ya laƙe sai ya auri wata, ya ce sai dai ka je ka samu wani uba, ni kan in ɗaura ma da aure ba da ita ba zan ɗaura ba. Kun gane ko jama'a? To don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce alaysa yasuruka an yakunu fil birri sawa, shin baka son duk wajen yi maka biyayya kowane su ya zama suna daidai wajen kyautata maka da yi maka biyayya? To don haka ma'ana kada ka jawo abin da wani zai fanɗare ma daga cikinsu in ka fifita su ga wannan kyauta. Kun gane? Ƙala bala, ce ina son haka. Ƙala ya ce fala idan, in haka ne ko to kada ka yi. Kun gane? Kada ka yi. Wannan sai nuna mana ashe kyauta wadda ta haka ba wani dalili to bai halatta a yi ta ba. Amma akwai kyautar da malamai kamar da suka fitar a cikin hadisai da shari'a generally, yana halatta ka wa ɗanka kyauta da baka wa saura ba. Kamar wace irin kyauta? Irin ta zaburarsuwa. Yaro ya yi abin kirki domin sauran ka gwada musu su zama darasi gare su, wannan ya halatta. Amma ana zaune lafiya lafiya saboda nuna fifita, wannan bai halatta ba. A wasu ruwayoyi ma na wannan hadisi cewa mahaifiyar ita ta saka, mahaifiyar shi Nu'man ɗin ita ta saka shi Bashir ya ba shi Nu'man. Don haka kada matarka dan ka fi son ta a waccan ko ka abin nan ta sa ka ba ɗanta wata kyauta wadda baka ba yaranka ba, babu adalci ciki. To kaga dai har wa yau hakkin uba akan ɗan shi shine tashi ya yi me ya kyautata wajen tarbiyyarsu, wajen kyauta, har wajen abin da ya shafi kyauta, ya yi ƙoƙari ya yi adalci. Imam Bukhari a can kun ga an ce ya kawo wannan hadisi fi babul hiba, a babin kyauta da kuma ash-shahadat. To shine nan a babin shahada ya ce laysa shahadatu minan nabi sallallahu alaihi wasallam rukhsa. Dan annabi yayi maka shaida ba wai sauƙi ba ne na cewa shikenan ta tashi, haƙƙi ya tashi. Me yake nufi a nan? Irin magana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni fa kada wani ya zo da zaƙin bakin shi ya zo ya faɗi wani abu in ɗauki hakkin wani in bashi, ni ban san gaibu ba. To duk wanda ya zo ya yi daɗin baki ni ɗauki hakkin wani ni bashi, ya sani wallahi gungumen wuta ne nake bashi. Don haka don annabi ya baka haƙƙi ba shine amma kai baka da gaskiya ba shi ke nuna cewa abin nan ya zama naka halas malas ba. To haka ko da annabi a ƙaddara bai tambayi Bashir ba radiyallahu anhu ya bashi wannan abin nan, shaidan nan ba ta zama dalili na uba ya ɗauki wata abu ya yi kyauta abin nan bai kula da sauran yaran ba. Wannan shine ya nufi. To don haka dai har wa yau a wannan hadisi muna iya fahimta cewa lalle mutum in dai yana son biyayya ga duka yaran shi shine ya mi a abin nan ya yi ƙoƙari ya kwatanta adalci tsakanin yaran shi. Ta sai mu je hadisi na gaba. In bari sai mun gama insha Allah. Babul birril abi waladihi, har wa yau kyautatawa, babu wanda ke magana akan kyautatawa uba, kun gane ko, ga ɗan shi. Kun ga can an ka ce walid, wanda walid ɗin uwa da uba duka suna shiga, ko shi ismu jins ne, kun gane ko, mahaifi, kun gane ko, mahaifinka. To amma nan da an ka ce al'ab, wannan uba kawai yake nufi, kun gane. حدثنا محمد حدثنا ابن مخلد An Isa ibn Yunus an al-Wassafi an Maharib ibn Dithar an Ibn Umar qala inna ma sammahum Allahu abrara li'annahum barru al-aba wal abna, kama anna liwalidika alayka haqqan kadhalika liwaladika alayka haqq. Wannan hadisi ko shi hadisi ne a waton dha'if, kun gane? Daga shi wannan Ibni Makhlad yake faɗa, shine Khalid ibn Makhlad, yana cikin manya-manyan malaman Imam al-Bukhari, shi wannan Ibn Makhlad, Khalid ibn Makhlad, kun gane ko? Da cewa ɗan Shi'a ne, kuma ƙwarai yake da zafi gehen Shi'a, sai dai ka ce Shi'a shi duk da haka yana da adalci wajen hadisi. Shi'a shi ba ta sa ya yi rashin adalci ko ya yi ƙarya, abinda ya gani bai ce ya gani, kamar da malamai suka yi ƙoƙarin haɗa hadisin shi da wasu malamai kuma suka ga lalle babu matsala ga hadisin shi. Mun gane ko? To shi wannan yake cewa daga Isa ibn Yunus, daga an Wasafi an Mahar ibn Disar. Shi Mahar ibn Disar ɗin nan sunan shi Sammak ibn Harb. Kun gane ko? Ehin, abin nan, sorry, Mahar ibn Disar siƙa ne kuma amintacce. An gane? Sammak ibn Harb yake cewa mutanen jahiliya kahin su shugabantar da mutum akwai certain qualities da suke dubawa. To shi wannan Mahar ibn Dithar duka yana da su. Kun gane? Wannan ne ke faɗin wannan magana, Sammak bin Harb ya ce tun a lokacin jahiliya in za a sa shugaba sai sun duba ɗabi'u guda shida, six qualities, kafin su sa shugaba. To shi wannan dalilin da ya sa suka shugabantar da Muharib bin Dithar a kansu saboda yana da wannan siffofin guda shidda. Na farko yana da haƙuri. Haƙuri, kafin su ba mu sai an duba yana da haƙuri, yana da juriya. Kun gane ko? Da haƙuri da juriya, sannan ga kyauta, ga jarunci, ga iya magana, sannan ga ƙanƙantar da kai da girman kai. Kun gane? To waɗannan qualities ɗin ana son su ga shugaba. Kuma ko a yanzu duk wanda ya rasa su za ka ga an samu matsala. Kun gane ko? To don haka su lokacin jahiliya sai sun duba in mutum ya cika waɗannan qualities ɗin, to abin nan, to ba za su ba shi shugabanci ba. Ya alƙali ya yi a Kufa, abin nan kenan cikin Iraki yanzu. To nan yake cewa nan inna ma sammahum Allahu, su abin dalilin da yasa Allah ya ambace su wato a cikin Alƙur'ani abraran, masu biyayya, li'annahum barul aba, sun kyautata ma iyaye, wal abna, su ma sun kyautata ma 'ya'ya, iyayensu sun kyautata musu. Kun gane? Sannan sun kyautata ma 'ya'yansu. Haka ashe shi uba ko idan ya kyautata ma 'ya'yan shi, yayi bauta ga iyayen shi, to kuma kada ya zo ya ce kuma 'ya'yan shi shi kuma bai abin nan ba zai taimaka musu ba ta wajen su yi mashi biyayya. Cikin salaf wani ke cewa iyaye ko su ya kamata su taimaka ma 'ya'yansu domin ya zama su yi musu biyayya. Ta wace hanya? Kada uba ya zama mai kaushi ko yaushe cikin takurawa da mi har ya zama ya sa yara su fannari. Kun gane? Kama anna liwalidaka alayka haqq, kamar da ka san mahaifinka yana da haƙƙi a kanka, to kazalika liwaladika alayka haqqan. Kamar da mahaifinka yake da haƙƙi a kanka, to shi ma ɗanka shi ma yana da haƙƙi a kanka. Kun gane jama'a ko? To wannan kenan magana akan uba. Na'am. Babu man la yarhamu la yurham. Babi wanda ke magana cewa duk wanda Baya jiƙai, bai da rahama, shi ma ba a jiƙan shi. حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا معاوية بن هشام عن شيبان عن فراس عن عطية عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لا يرحم لا يرحم، من لا يرحم لا يرحم. Sai mu je hadisi na gaba, duk kusan ma'anar su ɗaya. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا أبو معاوية عن الأعمش عن زيد بن وهب وأبي ظبيان عن جرير بن عبد الله قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يرحم الله من لا يرحم الناس. وعن عبدة عن ابن أبي خالد عن قيس عن جرير بن عبد الله قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لا يرحم الناس لا يرحمه الله. وعن عبدة عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: أتى النبي صلى الله عليه وسلم ناس من الأعراب، فقال له رجل منهم: يا رسول الله، أتقبلون الصبيان؟ فوالله ما نقبلهم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أو أملك إن كان الله عز وجل نزع من قلبك الرحمة؟ حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن عاصم عن أبي عثمان أن عمر رضي الله عنه استعمل رجلا، فقال العامل: إن لي كذا وكذا من الولد، ما قبلت واحدا منهم. فزعم عمر أو قال عمر: إن الله عز وجل لا يرحم من عباده إلا أبرهم. Wannan hadisan wanda dukkansu suna magana akan abu guda, shine abinda wannan babi akai, shine babu man la yarhamu la yarham la yurham. Babi wanda ke magana duk wanda bai jiƙai bayan Allah, shi ma ba a jiƙan shi. To nan kun ga nan me ya kawo shi babi na kyautatawa yara? Ina son ka yi musu biyayya, ka kyautata musu, wa min babi aula yaranka da suke jininka, yaranka da suka fi kowa kusanci da kai, haɗin kuludin babanka fa, yaran ka sun fi abin nan kowa kusanci da kai. Dan ko a gado wake asibci? Eh, da sai uba in ga ɗa, uba bai asibci, sai ɗa ya ce, to duka ku ɗauki haƙƙinku, ku ɗauki 1/6 ɗinku, saura sai yaro ya kwashe. Sai in babu uban ne, sannan wanda zai zo daraja ta biyu ga asibci shine mahaifi. Kun gane? In babu mahaifi, sannan ɗan uwa ya zo. Kun gane ko jama'a ko? To don haka ashe ya fi kusanci. To in har ana ganin ya kamata ka yi rahama, ka yi jinƙai ga bayan Allah gaba ɗaya, to domin babu aula wanda ya cincinta shine ɗanka. Mun gane ko? To don shi ne duka waɗannan hadisan suna kamanceceniya da juna. Biyu daga cikin su ma dukkan su nassin su ɗaya, biyu daga ciki kuma su ma nassin su ɗaya. Kun gane? To ne yake cewa Muhammadu Ala ya ba mu labari. Kun ganin la yarham, ai bai ji kan bayan Allah, to shi kuma ba a ji kan shi. Wato ji kai na wanda Allah maɗaukakin sarki ya kamata, wanda in Allah ya ji kanka a koda yaushe kana cikin rahama kawai, illa kowa na cikin rahama Allah ko yaushe, sawa'an musulmi da wanda ba musulmi ba, saboda Allah shi ar-Rahman ne, rahama shi gaman mace. Yanzu da aka yi ruwa, kowa da gonar kafiri da gonar musulmi kowa ya samu sanyi da ni'ima da ta sauka, kowa ya samu, da mai bauta ma Allah, mai tsoron Allah, da wanda ya fanɗare mashi. Amma nan ana nufin rahama keɓantacciya, ko a nan duniya Allah ya nuhe ka da dacewa da samun muwafaƙa, gobe lahira kuma da rahama ga miya ta shiga aljanna. Kun gane ko? Wa illa da mumini da kafiri da dabbobi da bawa da abin da shugaba, kowa yana cikin ni'ima ta Ubangiji. Numfashi ɗin da muke gani, in bai gane sai ya kasa numfashi, Wani abu ne zai gane lalle ba ƙaramin ni'ima ba ce ta Ubangiji. To nan yake cewa daga Muhammad ibn Ala, shi Muhammad ibn Ala yake cewa Muawiya ibn Hisham ya ba mu labari an Shayban, daga Shayban, an Firas, an Atiya, an Abi Sa'id, an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan su wannan dai hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Sahihul Bukhari. Haka hadisi ne ingantacce jama'a. Na ji ko? Daga an Abi Sa'id, Abi Sa'id al-Khudri kenan. Kun gane ko? An Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke cewa man la yarhamu la yurham. Duk wanda bai ji kan bayan Allah, shi ma Allah ba zai ji kan shi ba. Wannan hadisin kuma Imam Tirmidhi ko shi ma ya rawaito shi, ya kawo shi a cikin abin nan sunan nashi. To kun ga kenan ashe mutum ya ji kan yaran shi, ya tausaya musu, taso da abin nan, kada ya zama abin nan galizan, mun gane ko, fazar kalbi, ya zama baya da jin kai ko da yaushe, shi ya zama wani dodo ga yaran shi, bai kamata ba. To mu je hadisi na gaba. Shi kuma Imam Bukhari yake cewa haddathana Muhammad bin Salam qala akhbarana Abu Muawiya. Kun gane? Abu Muawiya shi sunan shi Muhammad ibn Hazim. A ƙarshen rayuwar shi ya makauci yana ɗan shekara 84. Ɗaya daga cikin manyan-manyan malamai ne. Kun gane ko? An al-Amash an Zaid ibn Wahab. Na'am. Wa Abi Zabiyan an Jarir ibn Abdullah. Gane shi wannan Jarir ibn Abdullah al-Bajali kenan. Gane? Malamai suna yi mashi laƙabi da cewa Yusuf hadhihi al-umma. Shine Yusuf ɗin wannan al'umma. Kun gane ko? Saboda Allah ya mashi kyau da fuska da abin nan. Kun gane? Ya musulunta a shekara 10 ta hijira a cikin watan Ramadana. Sai na Umar yake cewa ma dalla da shugaba. A jahiliya shugaba kake, kuma da ka shigo musulunci ma shugaba kake. Dan shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam idza faqihu. Zababbun mutane, shugabannin mutane a lokacin jahiliya, ko yanzu idan suka shigo musulunci su ne manya. Ba wai dan mutum ya shiga musulunci sai ya zama wulakantacce ba. Kun gane ko? A'a, bal ma daraja zai ƙara. Kun gane? Ya fara zama Kufa a cikin Iraki kafin ya yi hijira je abin nan wani gari. Dalilin shi na barin Kufa, a lokacin ana zagin Sayyidina Usman, ya ce shi bai zama duk garin da ake zagin Sayyidina Usman, ya bar wannan garin. To shi ma me yake cewa shi wannan Jarir ibn Abdullah al-Bajali? Qala ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yarhamullahu, Allah baya jikan man la yarhamun nasu, wanda bai jikan mutane. Kun ga ma'anarsa guda da wancan. Wancan man la yarhamu la yarhamu, wanda man la yarham, wanda bai jikan mutane. Kun ga akwai abin da aka yi muƙaddar nan. Kun gane ai la, kun gane? To shi kuma la yarhamullahu, kamar an yi opposite ɗin shi. Kun gane ko? La yarhamullahu man la yarhamun nas, Allah baya jikan wanda bai jikan mutane. Shi kuma wancan wanda bai jikan mutane, Allah bai jikan shi. Kun ga duk ma'ana guda ce, duka uslubi ne canza. To duka wannan hadisan ma'anarsu guda. Kun ga Imam Bukhari saboda tsananin adalci da adala ta malamai, kowane hadisi da isnadin shi, duk da cewa wahala har da ce isnadi da rijalul isnad, amma sai da ya kawo shi da kawo shi kuma ya kawo daban-daban. Don kuma duk da haka kowannen su yana da wata ma'ana wadda wani bai da, wannan bai da wata ma'ana wadda wani hadisin yake da. In ka duba ko wajen sharhi, wannan an fitar da la yarhamullah, Allah baya jikan man la yarhamun nasu, wanda bai jikan mutane. Kun gane an faɗi fa'ili, amma can aka ce man la yarham, duk wanda bai, man la yarhamu, duk wanda bai jikan mutane, la yurham, ba jikan shi. Da mutane ko Allah ko dabbobi ko mi, kun gane ko? Wannan kenan. Kun ga yana da wata ma'ana wadda ta ƙaru akan wannan. To shi kuma hadisi na gaba, Imam Bukhari nan da ya ruwaito wannan sai ya yi atsafin shi da wancan, sai ya ce wa an Abda. Kun gane? Na uku kenan ko? Kun ga da wancan Abda ɗin kamar dukansu a abin nan, me ke da suna, kamar dukkan su ruwaya guda ce. Aka ce yana yiwa shi Muhammad ibn Salam ɗin can da Imam Bukhari ya ce kamar dukkan ya ruwaito su a zama guda. Kun gane ko? Sai Imam Bukhari shi ma da ya kawo su sai ya kawo su da abafi guda uku ɗin, ya ce wa wa. Ai kun ga bai sa wa wa ga kowane hadisi, amma ga waɗannan bayan ya kawo wannan hadisi na wannan sai ya ce wa an Abda da kuma Abda. Kun gane? Shi wanda abin nan an Abil Khalid. Kun gane ko? Don haka Imam Bukhari ila ya rawaito su wannan abin nan a majalisi guda. Kun gane? Shi Muhammad ibn Salam. Don haka Imam Bukhari sai ya rawaito su da atafi. To yake cewa an Abil Khalid, da Abil Khalid da an Qais, shine Ibn Abi Hazim. Ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya mashi mubai'a. Allah bai kaddara ba, kan hanya sai ya rasu. Kun ga wannan ba tabi'i ba, ba sahabi ba ne. Irin su ana ce mai me ake ce mai mukhadram, wanda shi ba tabi'i ba ne sannan ba sahabi ba. Wani ne sahabi? Sahabi shine wanda ya haɗu da Annabi, ya yi imani da shi, kuma ya mutu akan haka. Kun gane? To amma shi bai samu, yana kan hanya wajen ya je wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ba a ya rasu. To haka shi yana sama da darajar tabi'ai amma bai kai darajar sahabbai ba. Kun gane ko jama'a ko? Wani kenan shi wannan Qais. An Jarir, daga wannan Jarir, wannan Jarir kenan, wancan Jarir bin Abdullahi al-Bajali wanda ake ce mu Yusuf hadhihi al-umma. Kun gane ko? Wancan wanda ya aka ruwaito, Muhammad bin Salam ya ruwaito, ai kun ga daga Jarir ne, ƙarshen malamin da ya ruwaito. To ko shi wannan na biyu din daga Jarir din. Qala sallallahu alaihi wasallam: man la yarhamun nas la yarhamuhu Allah. Kun gani? Wanda baya jikan mutane, Allah baya jikan shi. Kun ga wancan shi kuma la yarhamullah man la yarhamun nas. Kun gani? Duka ma'ana guda ce, lafazin da ya juya. Wannan kenan. To mu je har wa yau hadisi na gaba. Wa an Abda, daga Abda ɗin nan wanda ya rawaito wannan dai hadisin, an Hisham. Kun gane ko jama'a? To kun ga wancan wanda muka karanta daga Abda an Abil Khalid, shi kuma wannan ba ta wannan hanya ba, daga Hisham wata hanya daban, an abihi, daga baban shi, an Aisha radiyallahu anha, daga sayyidatina Aisha. Shi kuma wanga kun ga ba daga a Jarir bin Abdullah al-Bajali ba, shine sahabin da ya rawaito wannan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan hadisi yana da kissa. Qalat sayyidatina Aisha, tace atan nabiy sallallahu alaihi wasallam nasu min al-arab. Wannan hadisin mun karanta shi can baya in ba ku manta ba. Wasu mutane sun zo daga ƙauyawan Laraba, sun zo wajen Annabi. Faqala lahu rajulun minhum, sai wani daga cikin su ya ce ma Annabi: ya Rasulullah, ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tuqabbiluna sibyan, kana sumbata ƙananan yara? Lokacin da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na sumbatar abin nan Hassan ne ko Hussein? A can baya mun karanta wannan hadisi ko? Eh, Hussein ne ko? Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, ma nuqabbil, mun kan ba mu abin nan. Yace ga waccan ruwayan ma wadda ta gabata, yana da yara 10 bai taɓa sumbata kowane ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa qala sallallahu alaihi wasallam: aw amliku, ni kan mizan ce an kana Allahu azza wa jalla naza'a min qalbika rahma, idan Allah madauki sarki ya ɗebe rahama gare ka. Haka kun ga wannan sai ya nuna mana ashe a al'ada ta mutane idan ta zamo ba ta da muni kuma an kyautata ta, to ko ita addini yana maraba da ita. Saboda misali nan al'ada ce ta Larabawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya adoptin ɗinta, ya yaba mata, to don haka sai ya sa mata stamp ta shiga addini. Da Annabi bai abin nan nata ba, da haramun ce, ko da ko Laraba suna yi. Kun gane ko? Don haka ashe duka abu mai kyau Idan ya zo, idan musulunci ya samu system ya yadda da shi, shi ma ya zama addini. Don haka wannan kenan yana nuna soyayya da kyautatawa zuwa ga yara. Ai sai wanda kake soyayya da shi kake so za ka iya sumbata shi. Hassan ne ko Hussein? To wannan kenan, mun ji wannan hadisi. Kun ga dai nan, kaga nan ma'anar shi ta ɗan bambanta da wancan, da inda duka ma'anonin dai za su je ga ma'ana guda, don shi ne Imam Bukhari ya kawo su ƙarƙashin babi guda. To mu je hadisi na gaba. Haddasana Abu Nu'man qala haddasana Hammad ibn Zaid, mun karanta shi ko, ya ce an Asim an Abi Usman anna Umar, shi kuma wannan hadisi daga Umar radiyallahu anhu, ista'amala rajulan, ya sa wani mutum aiki. Faqala al-amil, wannan wanda aka sa aiki sai ya ce inna li kaza wa kaza min al-walad. Suna magana sai ce mai yana da yaro kaza da kaza. Nan ba a faɗi yawan yaran ba, ma'ana yana da yaro fiye da ɗaya. Ma qabbaltu wahidan min, ban taɓa sumbanta ɗaya daga cikin su. Fa za'ama Umar, sai Umar ya ce awa qala, ko kuma cewa awa qala Umar, ko Umar cewa inna Allah azza wa jalla la yarhamu ibadihi illa abaruhum. Allah baya abin nan jinƙayi daga cikin bayan shi sai wanda ya mafi kyautatawa su. Haka kaga ashe kyautatawa ne sun ba ta yara ƙanana, ko ba haka ba? Kyautatawa ne, shi ma kyautata yana cikin haƙƙin ‘'ya'ya akan ubansu, ya zama kusanto da su, ya sa musu idan yana son su. Ba irin al'adar da ke da ita can da ba, wai nuna yaranka baka abin nan nasu shine tarbiyya, kana gince fuska kana abin nan. Can a da iyaye ma ɗan farko in aka ga uwa tana dubin yaron ta ko tana mashi wasa, sai a kashe, sai a ce mata ta rashin kunya. Wata tsohuwa ma tana nan dukan ta za ta yi. Wannan ba tarbiyya ba ne. A to ba dan shi ne mafi yawan ƴan uwan suke ake cewa ba su da wayo sai abin nan, saboda ba tsaya an kai musu tarbiyya ba, a jawo su ga jiki ba, sai gani a ce a wannan kila dan farko ne, saboda ba a jawo shi ga jiki ba, kun hana a yi mashi tarbiyya, kun hana a kawo shi kusa a nuna mashi a dace, a yes, ya koyi wasu abubuwa ba a koya mashi, sai a bar shi nan sai zama gaula. Don haka kun ga wannan kenan ga wannan hadisan guda huɗu da muka gani, guda huɗu ko guda biyar, kusan hadisai guda biyar a cikin wannan babi wanda ke nuna cewa duk wanda bai jiƙai ba a jiƙan shi. Na mu karanta hadisin nan wannan babin ko sai mu tsaya nan. Babu rahmati mi'atun, babu rahmatu mi'atu juz'in. حدثنا الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرنا سعيد بن المسيب أن أبا هريرة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول جعل الله الرحمة 100 جزء فأمسك عنده 99 وأنزل في الأرض جزءا واحدا فمن ذلك الجزء يتراحم الخلق حتى ترفع الفرس حافرها عن ولدها خشية أن تصيبه. الله أكبر. Wannan hadisi ingantacce ne, Imam Bukhari ya kawo shi a cikin sahih nashi, hadisi na 5654. Muna ji ko? Shi kuma wannan kuma shine a wannan littafi na Al-Adabul Mufrad shine hadisi na 100 daidai. Haka ne? To yake cewa Al-Hakam ibn Nafi ya ba mu labari, yake cewa shi kuma Shu'aib ya ba mu labari daga Imam Zuhri. Kuna ji ko? Qala Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib ya ba mu labari. Sa'id ibn al-Musayyib ana ce mai Sayyidut Tabi'in. Kun gane ko? Shine gaba-gaba wajen in dai ana magana tabi'ai. Da cewa akwai magana tsakanin su su uku, tsakanin Sa'id ibn Musayyib da Hassan al-Basri da kuma abin nan Abdullahi ibn Jubair. Shin wa'anne ne, kun gane, manya ciki? Amma dai mafi yawa waɗannan guda biyu ana abin nan nasu akan fiye da akan sauran tabi'ai, da Sa'id ibn Musayyib da Hassan al-Basri. Ga shi dai malami ga falala ƙwarin gaske, an haife shi shekara ta 15 bayan hijira. Imamu Qatada yake cewa ban taɓa ganin wanda ya san halal da haram ba irin Sa'id ibn Musayyib. Imamu Yahya bin nan al-Madini yake cewa ban san wani wanda mafi lirwanta mafi Faɗin ilimi ba irin Sa'idul Musayyib. Mun gane ko? Shi Makhul ma yake cewa ya yawon duk ƙasashe, gari wa gari, bai taɓa ganin, bai taɓa haɗuwa ba dai, shi bai taɓa haɗuwa da mai ilimi irin shi ba. Mun gane ko jama'a ko? Kai Abdullahi ne Umar kan shi ita rana yana aikawa a tambaye shi a game da a maganganun baban shi akan kaza, me ra'ayin Umar akan wannan, dan duk ya hardace. Ka duba Abdullahi Ibn Umar ko da yawa maganganu da ra'ayuka na baban shi da hadisai na baban shi duk ya riƙe, amma wata rana sai ya aika a ji a tambayi Sa'id ibn Musayyib. Kuma Sa'id ibn Musayyib tabi'i ne ma, sai shekara ta 15 bayan hijira. Kun gane ko? Kun ga bayan rasu annabi da shekara 5 aka haife shi, amma duk da haka bai an sa kyautar abin nan shugabanni bai karɓa. Kun gane ko? Sana'a ta yake yi, yana sai da mai zaiti yake saidawa. Gane ko? Aka ce he da shekara 40 ba a taɓa kiran sallah ba, shekara 40 face yana cikin masallaci. Shekara 40, he da shekara 40 duk aka yi sallah. Kun gane ko? Amma ku duba shugabanni, duk da haka a lokacin da shi Abdulmalik bin Marwan ya yi mubaya ga Walid, kun gane ko? Sa'id bin Musayyib ya ƙi, saboda ya ƙi mubaya, sai da suka kira shi suka aka mashi buloli. Wannan duk abin nan aka mai bulala 30, shi Abdulmalik bin Marwan lokacin Hajjaj kenan. A wannan sun yi aika-aika. Gani ko? To kai kan dai wannan tabi'i ya ruwaito hadisi daga Sayyidina Abu Huraira. Wa ma adraka ma Abu Sa'id. Gani na an ta'rif. Ba sai mun bayanin shi ba, mun sha faɗa game da Sayyidina Abu. To shi Sayyidina Abu Huraira yake cewa na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya sanya, Allah maɗaukakin girma da ɗaukaka da buwaya ya sanya rahama 100, ya raba ta gida 100. Sai Allah ya riƙe fa amsaka minhu indahu 99, sai Allah ya riƙe 99 wajen shi. Wa anzala fil ardi juz'an wahidan, sai Allah ya sauko da guda kawai. Daga cikin wannan rahama ce bayan Allah suke yin rahama tsakaninsu da juna. Duk wanda kaga ya ga tausayi, ya ji tausayin wani, da uwa da take wa ɗanta, take tausaya ma ɗanta, da wani da zai gani wani ya tausaya mai haka ga hawaye na fita. To duk cikin wannan rahama guda ce, amma 99 tana wajen Ubangiji. Sai gobe kiyama Allah zai kawo ta. Kun gane ko? Kamar da Allah yake cewa abin nan rahama ta jinƙayi na tarin jaye na. To duk cikin wannan rahama ce. Kamar da ita ma wuta Allah ya ce raba 99 guda ne, abin nan 100 kashi guda ne yake abin nan a nan wutar duniya. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kai hatta tarfa'ul farasu, har abin nan godiya da take abin nan take tsantseni, take ɗaga ƙafarta, kun gane, ƙohotonta, hafiruha ƙohotonta, an waladiha, dan tana jin hashiyata an tusibahu, don kada ta tattaka shi. Aka ce cikin dabbobi dai waɗanda ake zama da su domestic dabbobi, ba dabbar da take taka tsantsan wajen ɗanta kata ji mashi ciwo, tana kula da shi kamar doki. Dan shi ne hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya buga misali da doki. Mun ga ai akwai wasu dabbobi yana da tausayi, ita buɗe tana tausayi ga 'ya'yanta fiye da sauran dabbobi. To ɗaga abin ga tana tsantseni, za ka ga ko tumaki wani lokaci akuya da abin nan za su taka yaransu. To amma kai ya kake ganin da doki irin nauyin shi da ƙohoton shi yana taka abin, sai Allah ya samu shi rahama da tsantseni fiye da sauran dabbobi. To har da wannan dabbat, wannan tausayin da take yi da soyayya da take yi ga ɗanta, ‘ya'yanta, don kar ta suna ƙanana ta haifi abin nan. To Cikin waccan rahama ce ta Ubangiji. Wannan shi ya nuna in har dabba tana da tausayi akan ɗanta, wa min babi aula kai ma ya kamata kai mai hankali, mai ilimi, wanda Allah ya bambanta da wannan dabbobi, kai ma ya kamata kai tausayin yaranka. Mun gane ko jama'a ko? Fatar Allah ya sa mu dace. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, abin nan ka gafarta muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.